Wallahi in ba Allah ne kiyaye ba, matakan da aka ɗauko yadda suke tahowa, to muna tsoron abin da zai biyo baya nan gaba. Za ku ce mun gaya muku wannan maganar, ku ajiye wannan kaset ɗin, ko bayan mutuwar mu wallahi sai kun tuna da shi. To bari in faɗa muku wani abin da za ku ankara da shi game da wannan magana. Ko kun san yanzu wallahi babban target kenan a Najeriya? Duk wannan rigimar da ake a Najeriya, rigimar Boko Haram, rigimar banditry, rigimar waye, duk babban abun shine a cikin ƙasashen Afirka babu ƙasa da take da girma da faɗin ƙasa da al'umma da tattalin arziki da ma'adanai irin ina? Irin Najeriya. To ya za a yi wannan ƙarfin a rage mana shi, tare da shi cewa fa mu ko gwangwani ba za mu iya harbawa sama ba, ko ba haka bane alaramma? Gwangwani wannan wallahi ba za mu iya ba, sai dai addu'a. Amma tare da haka ba su yadda ba, sai an raba mu, an raba kanmu, don kada mu iya yin wani tasiri. Wannan kambi da muke da shi cewa Najeriya ita ce uwar Afirka gaba ɗaya, so suke sai sun raba mu da wannan kambun. Shine, ba wani abu bane. Don haka wannan yana daga cikin target ɗin America. Yana daga cikin target ɗinsu shine su mai da duniya ƙarƙashin tafiya ƙwaya ɗaya, ya zama duk yadda kuke yanzu, ai kowace ƙasa tana da tsarinta, tana da jama'arta, tana da al'adunta, tana da addinanta, kuma kowa ya koma yana yin harkarsa, ba wanda yake shiga harkar wani. To suna so su mai da duniya dunkulallen abu ƙwaya ɗaya, wanda wata ƙasa ce ko wasu ƙasashe ne wanda suka fi ƙarfin kowa, su za su dinga control ɗin duniya. Kaza za a yi, ba za a yi kaza ba, kaza za a yi, ba za a yi kaza ba. Yana daga cikin target ɗinsu. Don haka hatta huɗubobi, karatuttuka, duk zarge-zargen da ake yi fa na cewa an sa an canja wasu abubuwa a Saudiya game da karantar da musulunci, ba fa zargin ƙarya bane, wallahi da gaske ne. Yana daga cikin kuma shirye-shiryensu da target ɗinsu, su ainihin rarraba kan mutane, su rarraba al'ummar musulmi, su kashe ƙarfin addini, ya zamto addini bai da tasiri a cikin zukatan mutane, a yaɗa baɗala, a yaɗa iskanci, a yaɗa shan giya, a mai da mata ba komai ba, a mai da luwaɗi wani abun yi na sana'a, a mai da shi wayewa, a nuna maka cewa zafin addini da zafin kai da cewa dole sai ana sallah. Yanzu ko kun san a wasu ƙasashe idan aka ganka, wani yana faɗa min a nan Masar, nan fa ƙasar Misra, ya je karatu, ɗaya daga cikin abokanmu ya ce, wallahi tallahi alaramma, idan ka lizumci zuwa sallar jam'i guda biyar a yini, to sai an turo DSS suna bibiyar ka. Ka zo azahar, ka zo la'asar, ka zo magariba, ka zo isha, ka zo asuba, aka yi kwana ɗaya, biyu, uku, sati, to wallahi sai an samu wasu suna bibiyar ya kake shiga, ya kake fita, wannan mutumin akwai matsala tattare da shi. So ake an ganka a zahar an jima, to la'asar kuma a same ka a bakin barasa. Na fata an fahimta. Kana sha, kana korawa, kana ihu, ya ta wannan ku bashi, ba abin da zai iya yi. Amma ma damar zaka kiyaye salloli guda biyar, to kana cikin target, kana cikin target. To wannan yana daga cikin ni'imar da, kamar yadda na faɗa ɗazu da farko, Allah ya yi wana mu musulmi a Najeriya. Duk da matsalolin da muke fama da su, muna da 'yancin yin addininmu da bin sunnar manzon Allah. Abin ya wuce tunaninka. Wannan matsalar ba karama ba ce, amma Allah ya faɗa mana, ya ce huwa allazi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqq li yuzhirahu ala dini kullihi, sai ya ce me? Wa law karihal mushrikuna. Allah ya turo ka, ya turo wannan manzo Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da addinin gaskiya don ya ɗora shi akan sauran addinai ga baki ɗaya, ko da mushrikai da kafirai kuwa ba sa so. Kana naka ne, Allah na nasa. Allah na iya canja komai yadda ake yake gudana, a ga abin ya canja tamaman, makircinsu duk ya koma kansu. In Allah ya ga dama, abu ne mai sauki. Amma wallahi ina gaya muku, Matsalolin nan matsaloli ne manya, kuma malamai da masana na hakika wanda suke bibiyar abin da ke duniya take ciki, yana tayar musu da hankali, domin suna ganin akibar abin ba zai zama alheri ba. Allah ka raba mu da masifar duniya da lahira.
Jama'a, to alhamdulillah, a tafashe da zafi zafinta, kar ka bari a baka labari. Labari ne guda biyu, kowanne kuma mai tashin kai. Mu je zuwa labari na farko. In gaya muku, wa iyazu billahi, ƙasar Iran ta jefa Europe gaba ɗaya cikin tantama. Ƙasar Iran gaba ɗaya, Europe suna yi ma ƙasar Iran da Israel da America ganin cewa Iran ba ta da makamai masu dogon zango. Yanzu ne na ƙara tabbatar da Iran tana da ICBM ma. Kun san me ya faru? Wannan shine tsibirin, wani tsibiri ne yana nan a Indian Ocean. Tsibiri ne na haɗin kai na UK da America, na base ne na UK da America. A nan ne a maɓoyin F-35 da B2 bomber, daga nan suke tasowa su kawo hari cikin ƙasar Iran. Kwatsam suna zaune sai su ga Iran ta kawo hari wannan guri. Abin da ya ɗaure mutane kai, kun san menene? Tazaran gurin nan faɗa Iran ana magana mile 2,500 ne, kimanin kilomita 4,000. To ya ai da an ce makaman Iran nisan su ba sa wuce kilomita 2,000, yanzu kuma ta harba makami mai kilomita 4,000. Kuma fa wai bai je ba, a'a, ya je gurin, amma menene, sun yi intercept din guda ɗaya, ɗaya kuma ya faɗi a wani guri ba tare da ya yi wani ɓanna komai ba, ya dai faɗi haka filin guri kawai. Kai, dama Iran fa sun ce fa bara a sha ruwa, bara a sha ruwa, to an sha ruwa. Abin da ba sani ba shine Imam Ayatollah Ali Khamenei shine nan wanda ya haramta ma ƙasar Iran mallakan makamin da nisan shi wuce kilomita 2,000. Mutumin nan ba su san mutumin nan ma taimakon su yake ba. Yanzu kun shiga uku, kun shiga hannun Mujtaba Khamenei. Ya salamun lahi. Labari na biyu in gaya muku, ƙasar Russia da ƙasar China yanzu haka suna shirye-shiryen su kulla defense pact da ƙasar Iran. Wato irin defense ɗin da Russia da North Korea suka kulla. Wanda yanzu haka idan a yaƙin da Russia take da ƙasar Ukraine, North Korea na tura makamai da 'yan ƙasanta, ko da an kashe ko da a kashe duka ne, su riga sun kula yarjejeniya, in a taɓa ɗaya ɗaya zai shiga ma ɗaya, ba ma jira, ba neman jiran ko dalili ko wani abu. To zaka China da Russia suna shirye-shiryen kulla wannan yarjejeniyar tsaro da ƙasar Iran. Saboda sun ce idan su kulla wannan yarjejeniya zai ba su dama, idan a ci gaba taɓa Iran zai ba su dama shiga yaƙin gadan-gadan. Gadan-gadan. Wannan kar bidiyon ya tsaye ne na kawo muku wannan. A je ɗayan account na shi ma akwai update yanzu nan na ɗora shi insha Allah. Na gode, Allah ya samu dace.